Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Ni ne naku Ziko. Dubun gaisuwa da fata alkhairi zuwa gare ku masu kallo na daidai wannan lokaci. Za mu yi magana ne akan wata baiwar Allah wadda ta rubuta bisa shafinta, sannan kuma a bisa wani shafi sun wallafa shi, shafi mai suna Dokin Karfe TV. Sun wallafa bisa wannan shafin cewa duka wani ɗan Nijeriya wanda ya yi supporting ɗin shugaban ƙasar Nijar, kamar yadda ta rubuta, ya kamata a kama shi. No, ba wannan ne abun da ya kamata ki ba a matsayinki na mace, ba wannan kira ne ya kamata ki ba a matsayinki na mace, ɗiya mace wadda take fitowa a bisa social media ba tare da ko hijabi ba. Na farko, ba zan maida miki wannan martali ne ba saboda in zage ki ko in ci miki mutunci, sai dai kawai zan maida miki shine saboda na matsayinki na ɗiya mace ya kamata ki san mutuncinki wanda Allah ya baki da darajarki. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna wannan hadisi, an ruwaito shi ne daga Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayi a cikin sahabbansa a lokacin da suke zamna tare da sahabbai, sai suka ji manzon Allah yana cewa wallahi bai yi imani ba, wallahi bai yi imani ba, har so uku. Har lokacin da sahabbai suka tambaye shi, wane ne wanda bai yi imani ba, wane ne wannan mutumin da kake kiran bai yi imani ba? Shine manzon Allah ya kwatanta musu, shine mutumin da baya da aminci da makwabcinsa, ma'amana wanda zai iya ganin wata cuta ko kuma wani ha'inci zai cutar makwabcinsa ko ɗan uwansa, sai ya yi shiru ya ƙyale. Sannan a cikin addinin Musulunci kowane ɗan uwa musulmi ne tare da kowane ɗan uwa. Bai kamata ki yaɗa wannan abun bisa shafinki na matsayinki na musulma ko matsayinki na mace. Abun da ya fi alheri a gare ki a daidai wannan lokacin, kamar yadda shekaru suka ja ki haka, ya kamata a ce kina ɗakin mijinki kuma gaban ɗiyanki, saboda ke ɗiya mace ce kuma shekaru sun ja ki, baki da wani lokaci, baki da wani kala da zaki iya canza. Kowane irin mai ki shafa a duniya ba zai sake koma yadda kike a baya ba shekara 17. Abin da ya fi alheri gare ki shine ki fidda kanki a cikin harkokin siyasa, ki je ki aure, ki kama mutuncin kanki. Darajarki ita ce cikin ɗakin mijinki tare da ɗiyanki. Wannan shine. Sannan kuma a bisa wannan shafin kya rubuta, amma mutane ki duba mana, ki yi tunani, rubutun da ki yi sama da mutum 1000 ko ƙasa da mutum 1000, duka gaba ɗayansu suna nan ga zagin ki ne mutanen. Daga cikinsu babu wanda yake miki addu'a, babu wanda yake miki roƙon Allah, duka zagin ki ne suke yi. Ina ganin babu wata riba da ki samu, ko da ya kasance wanda kima laifin bai fito ya maida miki martali ba, mutane sun maida miki martali. Na matsayinki na musulma kina ba da umarni a kama 'yan ƙasarki saboda sun goya ma gaskiya baya. Wannan ba tarbiyya ce ta addinin Musulunci. Sannan mu 'yan Nijeriya ba ma yi musu lalan fata a kowane lokaci. Ƙyan arewa muna musu fatan alkhairi, ƙyan arewa ƙyan uwanmu ne, babu wanda zai raba mu da su sai wanda ya haɗa mu da su, ma'ana Allah kenan. Ba ma yi ma 'yan Nijeriya fata, hatta daga cikin 'yan Nijar, ban ce miki duka ba, ba kowa ne za yi ma 'yan Nijeriya lalan fata ba, 'yan arewa bisa kai da abubuwan da suke faruwa a tattare daga cikin arewa. Ki je ki diba ki gani a cikin Nijeriya gaba ɗayinta babu inda yake da babban ƙalubale da abubuwan da aka ƙirƙiro kamar cikin arewa gaba ɗaya. Gaba ɗaya arewa yankin musulmai gaba ɗaya abubuwa suna nan ana ƙirƙiro su masu yawa wanda ma biki sani ba, hatta wasu bambancin ƙabiloli da ake nan ana ƙirƙiro muku a cikin arewa wanda ba ku san da shi ba, hatta makamai da ake zube muku ana ka muku da su a cikin arewa. Bari in sake maimaita miki maganar da wannan maganar ba magana ce ta shugaban ƙasa, magana ce ta kaina ni gaya miki. Ina so ki je ki bincika kuma ki san abin da kike yi. Wannan zance ba zance na wasa ne ba, wannan zancen ya fice tunaninki kuma ya fice kwakwalwarki na ɗiya mace. Wani zance ba ke ba ma.
Wanda ma ya kasance bai zamna ya yi dogon nazari ba zai fahimci abin da ake nufi ba. Ba ina kare shugaban ƙasar Nijar ne 100% ina ce miki shi baya kuskure ko kuma in ce miki shi baya kuskure wurin Allah, amma suna da rahoto, suna da bayanai na sirri wanda ba kowa yake da su ba, ko da ɗan ƙasar Nijeriya baya da wa'annan bayanai, balle ke na matsayinki na mace. A bisa shafin ki na ga a lokacin da ki je kina ma wani ɗan uwana ki roƙon Allah, ko ma'aifiyarki ko ɗar uwarki ne dai, Allah shi kanshi dai ko ma wane. To abin da ya kamata ki shine matsayin ki na ɗiya mace wa'anda shekaru suka ja ta kamar haka, idan kina da aure ki je ki zamna cikin gidan auren ki, idan baki da aure Allah ya baki miji na gari, ki je ki ma ƴan uwanki addu'a. Wannan shine alherin ki kawai, kuma shine fi miki alheri. Kada ki bari wannan duniya ta ruɗe ki, saboda abin da zai biyo a baya baki sani ba. Kamar yadda ki yada a bisa wa'annan shafuka naki, haka ki yada, amma ki je ki nazari. Sai an jima.